Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha ta Sharifawa Tech. A yau cikin yardar Allah mun kawo muku bayani ne akan wasu dabaru ko kuma hikimomi da ake amfani da su a P2P a trading. Muna fatan za a biyo mu a tun daga farko har ƙarshe don a amfana da wannan bayani da muke ɗauke da shi yau a gare ku akan P2P a trading. Ga wanda wannan ne zuwansu na farko cikin wannan tasha ta Sharifawa Tech, yana da muhimmanci su danna subscribe kuma su danna ƙararrawar sanarwa don samun sanarwar sababbin videos da zarar an ɗora. Kuma yana da kyau ga wanda suka samu damar kallon wannan bidiyo su yi sharing zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin kowa ya samu ya gani ya amfana saboda muhimmancinsa. Kamar yadda ake gani, yanzu muna home ne, ma'ana shafin farko a Binance. To yanzu kai tsaye za mu tafi ne zuwa a shafin a P2P. Gashi nan inda aka saka P2P trading ɗin nan, a nan za mu danna mu shiga don mu je shafin a P2P a trading. To gashi nan ya kawo mu a shafin P2P a trading. Gashi nan daga nan a sama an saka a P2P, nan kuma an sama alamar Najeriya, wato Nigerian Naira, an saka NGN kenan. Ma'ana za mu yi a trading ne misali da nairar Najeriya. Amma ya kamata a san cewa ba da naira kaɗai ake yin a P2P ba, ana yi da sauran kuɗaɗen duniya, wato other currencies na sauran ƙasashen a duniya. Misali inda za mu danna nan haka mu shiga, duk ga sauran currencies ɗin nan da ake a P2P da su. Ma'ana su ma mutanen waƴannan ƙasashe suna da damar yin P2P, suna yi kamar yadda muke yi. Ba mu ne kaɗai 'yan Najeriya muke a P2P ba kamar yadda wasu suke zato. Akwai wanda suke zaton cewa saboda a dokar CBN ne aka fito da a P2P. A'a, ba haka ake nufi ba. Dama ana yin P2P, su ma sauran ƙasashen suna yin a P2P. To gashi nan misali nan ga alamar a Australian dala nan, ana yin P2P da Australian dala, kuma ana yi da misali ga nan ga euro nan ana yi, nan ga pound nan na Ingila shi ma ana yin P2P, nan ga Japanese yen nan. Duk wanda mutum yake so misali sai kawai ya clicking, in ya clicking a kansa to shikenan zai koma nan ɗin. To nan ga Nigerian naira nan, gashi nan gefe an yi good saboda da ita muke amfani. To haka abin yake. To yanzu za mu koma shafin a P2P ɗin. Nan gashi an sa alamar a buy, wato siye kenan za a yi. Nan duk gashi nan koren nan an saka alamar a buy, buy, buy. Nan inda za mu danna zai koma mai a sell nan, sell kenan, wato a siyarwa. Inda mutum siyarwa zai yi to a nan zai zo nan daga buy zai danna ya koma mai sell. Ita sell ga alamar ta nan a ja ce, ja shine a siyarwa. To mu nan bari mu mai da shi kan buy ɗin don mu yi bayani akan buy ɗin, saboda yawanci mutane buy ɗin suka fi sani. To nan alamar tunda yana kan USDT ne, ma'ana za mu ana nufin za mu yi a trading na P2P da USDT. To abu na farko, dabara ta farko da ya kamata mu fara gaya wa mutane shine ba iya kaɗai da a USDT ake yin a P2P ba. Ma'ana ba kaɗai USDT ake siya ko kuma me a siyar da P2P ba. Za ka iya yi da a Bitcoin, gashi nan shine aka sa BTC, ko kuma a BUSD, ko kuma BNB ko kuma Ethereum. Duk ana iya yin a P2P da su. Kawai abin da za ka yi misali idan Bitcoin kake so ka siya ta hanyar P2P, to sai kawai ka danna nan gurin. Gashi nan to ya koma mai kan a BTC Bitcoin. To duk waƴannan a wanda za su siyar da me a Bitcoin ne. Idan ka ga wanda ya faɗa gurin adadin kuɗinka sai ka shiga. Idan kuma BUSD za ka siya, ma'ana a Binance US dollar, ita ma wannan dala ce kamar USDT, to ita ma ana yin a P2P da ita, sai ka shiga ka danna ta kanta. In BNB kake so sai ka danna a BNB, ma'ana wannan coin ne na Binance kenan wanda kowa ya san shi. In Ethereum kake so ka siya ta P2P, to kawai sai ka danna nan gurin ya koma kan a Ethereum. In Nigerian Naira ne ma gashi nan ana siyan ita ma a Nigerian Naira a P2P. To yanzu tunda kusan kowa USDT ya fi sani, bari mu maida abin kan USDT don kowa ya fi a sauƙin gane a bayanin. To wannan ita ce dabara ta farko, ba iya USDT ake siya ko ake siyarwa a P2P ba, a'a, ana iya siyan a Bitcoin, ana iya siyan BUSD, ana iya siyan a BNB, Ethereum.
da sauransu. To, a dabara ta biyu kuma da ake amfani da ita shine, alal misali, a nan gurin a trade ɗin nan, misali nan gefen nan aka misali nan gashi misali an saka sunan a mutumin shi wanda zai yi wannan a trading ɗin kenan, wanda zai sai da USDT ɗinsa kenan. Alal misali, nan gashi an saka a price, ma'ana zai sai da a dala ɗaya USDT akan kuɗin Najeriya 494.3 shine abin da zai siyar. Ga crypto amount ɗin, abin da crypto amount shine a 17.05 USDT shine abin da yake da shi. Limit ɗin da ya sa shine zai fara cinikin ne idan mutum yana so zai siya tun da kan ta 3,000 zuwa ta 8,429, to wannan a zai siyar masa a shine limit. To, dabara ta biyu da muke so mu nuna muku a nan shine duk sanda mutum ya tashi zai sai a dala a Binance ko kuma zai sai a BTC, Bitcoin kenan, ko BUSD, Binance US dollar, ko BNB, Binance a coin, ko Ethereum da dai sauransu, to ya dinga duba nan gefen nan inda aka saka a trade ɗin nan kenan. Ana so ka samu wanda i a trade da yawa, da shi ya kamata mutum ya dinga yin a P2P. Wannan na farkon ya yi trade sau nawa ne? Sau 115, ya samu percentage a 97. Ma'ana abin da ake nufi da trade shine ya sai coin ko kuma a ya sai da coin ko kuma ya sai dala ko kuma a'a ya sai da dala ta hanyar mai a P2P har sau 115, shine trade kenan. Ya yi ciniki, shine trade ɗin kenan, har sau 115, kuma ya samu a misali a 97.4, ma'ana kaso 97 misali a ce na yabo ko kuma a'a na yin transaction da shi ba a samu wata matsala ba, ya yi har mai kaso a 97, yana daga wannan kaso 97. To, wannan dabara ta biyu da muke muku bayani akai shine mutum ya dinga duba waɗanda suka yi trade ɗin nan da yawa kuma suke da percentage mai da yawa. Yanzu ga kamar misali wannan na biyun ya yi trades har sau 3,281 kuma ya samu a 94.5%, ma'ana kaso 94.5. Shi wannan kason shine ke nuna kamar misali a yabo da aka yi maka ko kuma a'a misali makin da ka samu yana da maki wajen mai kaso 94. To, wannan ita ce dabara ta biyu. Duk sanda za ka yi a trading ɗin nan, ka dinga samun wanda suka yi trade da yawa, wannan dubunnan kenan, ma'ana saye da sayarwa na dala ko kuma me na a misali a Bitcoin ko BNB ko Ethereum da yawa, kuma suka samu mai percentage da yawa, wato ma'ana maki da yawa. Su ne insha Allah idan ka yi a trading da su ba za ka samu matsala ba. Nan da nan kana tura musu kuɗi, suna ganin alert za su saka maka a dalarka. To, wannan kenan, wannan ce dabara ta biyu. To kuma kai yanzu alal misali idan kana so kai ma ka tara a trade ɗin nan, ya za ka yi? To, ita ce a dabara ta uku da za mu nuna muku. Idan misali, alal misali a ce kana so ka sayi dala ta ₦100,000, to idan kai ma kana so ka dinga tada wannan trade ɗin, saboda kai ma definitely wata ran za ka so ka ce za ka siyar. To kuma yawanci masu a saye suna duba a wanda suka trade da yawa ne, kamar yadda muka muku bayani yanzu. Kai ma kana so idan aka duba naka a ga cewa tabbas ka yi trade da yawa. To yanzu bayanin da za mu yi muku, dabara ta uku, shine ta yaya za ka samu a kai ma trade da yawa. Shine muka ce a ce misali yanzu yau ka fara amfani da P2P, to kana so ka sai dala har ta 100,000. To abin da za ka yi, dabara da za ka yi, kada ka sai dala nan ta 100,000 a lokaci ɗaya. A'a, wannan 100,000 taka sai ka raba ta. Misali idan kana da lokaci, ka raba ta gida 10 ma. Alal misali in ka ce dubu goma dubu goma goma a sau 10 shine mai a 100,000 kenan. To ka ga alal misali idan ka samu wani ka trade da shi, ka sai dala ta 10,000, ita ce wajen a dala 20 kenan. To ka sai ɗaya kenan, ka yi trade na ɗaya kenan. Idan ka ƙara siya, ka yi trade na biyu kenan. To a cikin 100,000 in ka raba ta gida 10, sai ka ga za ka samu damar yin mai wajen trade mai guda 10. Maimakon a ce kawai ka sai wannan dala taka ta 100,000 a lokaci ɗaya, kawai an sa maka ka yi trade guda ɗaya kenan, to sai ka raba wannan 100,000 ɗin mai zuwa 10,000 idan kana da lokaci kenan, zuwa gida dubu goma goma. 10,000 sau 10 shine zai baka adadin kayi trade mai guda 10. Alal misali gobe in ka dawo za ka ƙara siyan wannan dalar ta 100,000. Idan kai wannan rabe-raben misali har gida 10, to ka yi wajen a sau 20 kenan, ka yi trade sau 20 kenan. Amma idan misali sau biyu kai kawai ta wannan 100,000 ɗin, to ka yi kawai sau biyu kenan. To shine wannan dabarar da ake yi, mutum ya dinga raba trade ɗin, kada ya dinga haɗe shi misali. To shine wannan shine zai baka dama ka tara trade kai ma mai da yawa. Kada mutum misali idan kana da 50,000 yanzu, kana so kuma ka siyi a dala Ta 50,000, kawai ka zo ka ante wannan 50,000 ɗin gaba ɗaya, ka so ta a lokaci ɗaya kawai. To in kana yin wannan, ba za ka tada wannan trade ɗin da yawa ba. To shi kuma wannan tada trade ɗin yana da yawa, yana da muhimmanci saboda ana so a ganka da trade da yawa, shine za a fi jin daɗin yin mu'amala da kai da kuma samun sauƙin yin mu'amala da kai, saboda shi ma wannan kamar wani a matsayi ne, kana da trade da yawa kuma kana da percentage da yawa. Shine muka ce muku idan kana so ka samu wannan trade ɗin da yawa, shine idan mu ƙara bada misali, idan misali a ce 50,000 kake da ita, kana so ka sai dala ta 50,000, to sai ka raba wannan 50,000 ɗin zuwa mai gida biyar, dubu goma goma kenan. In ka sa 10,000 a sau biyar, to sai ka sai dala ta 10,000 ta farko, dala ta 10,000 ne na Najeriya kenan ta biyu, haka misali, har ka gama wannan kashe wannan a 50,000 ɗin taka. In ka gama, za ka an sa maka yi mai trade sau biyar kenan, tunda ka raba 50,000 zuwa gida biyar, wanda shine mai 10,000 kenan. Amma maimakon a ce kawai ka so sau ɗaya ta 50,000, za a samu ka yi mai trade ɗaya ne. To wani sai ka daɗe baka tara wannan a trade ɗin ba, kamar wannan yake da 3,281. To wannan shine a bayani akan wannan. A dabara ta huɗu kuma ita ce, duk sanda za ka yi trade ɗin, misali ko kai ko za ka sayar ko kuma za ka siya, ka tabbatar mutum da ya idan misali a siya za ka yi, ka tabbatar kana saka odan nan ka tura kuɗin nan. Yawa, kada mutum ya zo ya ƙorafi da kai. Shi ma wannan yana sa mutum ya kasa samun percentage mai kyau, ya kasa samun wannan maki mai kyau, saboda ba a jin daɗin mu'amalar da kai. To so ake kawai kana yin sa odan nan ka tura shi wannan kuɗin a bankin ka, kai transfer kenan, shi da ya gani zai saka maka. To shikenan, kun yi mu'amala cikin lafiya, shikenan, ba samu matsala da kai, kai baka samu matsala da shi ba, shi bai samu matsala da kai ba. To sai ka ga wannan percentage ɗin naka yana tafiya. Amma in dai za a dinga ta samun matsala da kai wajen yin transfer ɗin nan, to gaskiya nan ba za ka je ko ina ba a wannan harka ta P2P, saboda baka da record mai kyau kenan. Kuma so ake a samu record mai kyau, shine ko da yaushe in ka saka oda zaka siyar kuma zaka siya, nan da nan a shaf shaf zaka ga abubuwan suna tafiya, kana samun percentage mai kyau, kuma adadin trade ɗinka yana ƙaruwa. To wannan kenan. Dabara a ta biyar da za mu nuna muku shine yadda ake amfani da filter. Abin da ake nufi da filter shine mutane yawanci suna ɗauka ne, alal misali inda abin yake da kamar a ce idan ina so na sai dala ta naira misali a ce 5,000, to sai na zo nan na ta nemo misali su wane ne za su sai da dala daga kan 5,000 zuwa sama, ko kuma misali da ƙasa da daga 5,000 zuwa sama. Yanzu ga wannan na farkon nan, shi misali zai sayar ne tun daga 3,000 zuwa 8,000. To a ƙa'ida inda ake yi shine mutum trade ɗin da zai shine dole sai ya nemo wanda ke daga wannan tsakanin nan. Idan muka saka 3,000 zuwa 8,000, to 5,000 me za ta faɗa ciki kenan. To a wannan tsakanin dole sai ka nemo wannan tsakanin, tunda dala 5,000 za ka siya, sai ka nemo wanda zai sai da dala tun da kan 3,000 naira Najeriya kenan zuwa 8,000. To nan tsakanin ka faɗa kenan alal misali. Idan kuma misali ta 10,000 za ka siya, to sai ka je ka nemo shi ma dai wannan wanda shi kuma zai sayar daga misali wanda 10,000 nan za ta faɗa ciki. Yanzu misali bari mu tafi mu duba mu gani wane ne zai siyar daga ta 10,000 zuwa sama, saboda shi ne da shi za mu iya yin trading a wannan misalin da muke bayarwa. To wahala ce, sai kai ta duddubawa, kai ta duddubawa wane ne ya zo wannan a tsakanin. To abin da za mu koya muku dabara yanzu shine dabarar da za ka kauce wa wannan matsalar ta wannan dube-duben. Yanzu gashi nan dai muna ta dubawa, muna wa zai sai to gashi nan mun samu wannan zai sai da tun daga ta 10,000 ne mai zuwa 87,000. To tunda mu 10,000 muke so mu kashe don mu sayi dala 20 kenan, shine yake da daidai da 10,000. To nan sai mu danna buy a nan. To a nan a wannan tsakanin muka faɗa kenan, tunda ya fara daga 10,000 zuwa 87,000. To wannan wahalar ta sai an duba duban shi ita ce za mu koya muku a dabara ta gaban kenan. To kawai sai kai amfani da filter. Nan ga wata alama nan gurin, a nan gefen haka. To wannan ita ake kira da filter. Kawai abin da za ka yi, alal misali idan suka ce ka sai dala ta 10,000, to kawai sai ka zo nan ka rubuta mai ₦10,000, 10,000. Kawai idan ka haka shi kenan, ka yi ka sa filter kenan. Kana so a taco maka ko kuma a waro maka duk waɗanda za su yi trading kuma za su sai da dala ne tun daga kan ₦10,000 zuwa sama. To kawai sai ka danna nan yes ɗin naka. To nan zai canza duk ya koma mai Wanda za su fara trading ne daga 10,000 zuwa sama, ko kuma mai ƙasa ma da 10,000. Yanzu gashi wannan na farkon, shi tun daga 1,000 zai fara, tun daga 1,000 zuwa mai 131,000. To kaga me 10,000 ta faɗa cikin wannan a range ɗin. Wannan kuma fa shi ma tun daga 1,000 mai zuwa 20,000. Wannan shi kuma a daga 5,000 ne zuwa 24,000. To wannan ma dai 10,000 ta faɗa a ciki, tunda shi daga 5,000 zai fara. Wannan ma daga 5,000 zuwa 27,000. Wannan daga 10,000 zuwa 15,000. Wannan 10,000 zuwa 109,000. To wannan shine amfanin wannan a sa filter ɗin. Ka rage wa kanka wahala wajen zuwa wannan, sai kai ta neman, kana ta nema, kana ta nema, kana ta nema. To kawai sai ka saka a filter, shikenan za a kawo maka duk wanda za su fara a trading daga wannan tsakanin da kake so ka sayi wannan a dala ɗin, misali ta adadin kuɗinka na Najeriya, kamar yadda muka nuna muku. To sai dabara kuma a ta shida shine yadda ake saka a filter ta a payment. Alal misali, akwai ana saka filter a ta payment bayan a filter ta amount. Yanzu misali nan gurin gashi nan inda aka saka payment ɗin nan, a ƙasa an sa all. To nan ba mu saka a filter ba kenan. Ana nufin nan duk za a iya kawo mana kowane irin a payment method. To idan kana so kawai, misali kai ka fi ganewa da banki ne, kawai mutum ya maka transfer a ta banki, sanda misali za ka sai da dalarka ko kuma me kai sanda za ka siya, ka so kawai ka tura mutum a ta banki, to nan sai ka saka mai bank transfer ɗin nan. In ka saka bank transfer, to duk sai ka danna yes. To duk wani transaction da za ka yanzu nan kawai ta banki za ka yi. Misali a bankin da kake amfani da shi, ta nan za ka tura kuɗin, kai kuma kai ma kuma me in sayarwa za ka yi, ta nan me za a turo maka. To shine wannan amfanin a sa filter ɗin, wanda in baka saka filter ɗin ba, za ka ga nan an saka wasu a button inda aka saka wannan yellow button ɗin, za ka ga an saka wasu alamun daban-daban daban-daban, other payment method ne wanda ake amfani da su, wanda hakan yana ba mutane wahala, sai mutum ya ta zuwa yana dubawa, yana nema wane ne za su yi transaction da shi ta hanyar banki kawai. To shine wannan, shine amfanin a sa wannan a filter ɗin ta payment. To wannan kenan. To sai kuma a dabara ta bakwai ita ce, misali akwai wanda suke tunanin cewa da mutum ba zai iya siyan dala ba har sai a ta kai dalar nan ta kai 10. Ma'ana misali shine a kuɗin Najeriya daidai da 5,000 kenan. To abin ba haka bane ba. Za ka iya siyan dala guda a biyu haka, guda uku, guda huɗu, guda biyar, shida ko bakwai ko takwas, ba sai ta kai wannan mai a goman ba. Alal misali, idan kana da 1,000 a account ɗinka ko kuma 1,500 a ko 2,000, kuma misali kana so ka sai a dala aka misali dala ɗaya, dala biyu, dala uku, dala huɗu, a dala biyu, abin kyau ya fara dai daga dala 2, inda shine yake akan 1,000 misali kuɗin Najeriya, a 2,000 haka, a 3,000, a dubu 5,000 haka zuwa sama. To mutum zai iya wannan. Alal misali, bari mu bada misali, a ce a kana a cikin wallet ɗinka ta spot wallet kana da a ce a dala 9. To dala 9n nan kuma me ba a iya trading da ita a Binance, saboda Binance dole sai dalar ka ta kai a 10 ko kuma sama da 10 za ka yi a trading. To kai kuma yanzu baka da ƙarfin da za ka sai misali a wannan a dala 10 a lokaci ɗaya, 5,000 kenan. To idan kana da 1,000, to za ka iya siyan dala 2 kenan. In kana da 2,000 haka, in kana da 3,000, in kana da 4,000, ba dole sai ka sai mai dala 10 ba, kamar da wasu suke ɗauka. Ana cewa mai ba a trading a Binance sai kana da dala 10. To sai wasu masu da ta misali ba a yin P2P trading a Binance sai abin da zaka siya mai ya kai dala 10 ko sama. To ba haka bane. Ana iya siyan mai ƙasa da dala 10, shine kamar dala 2, dala 3, huɗu, biyar, shida, bakwai haka ana iya yi, ba dole sai a dala 10 ba. Ita dala 10 menene? Trading ne ba a yi a Binance sai kana da me abin da ya kai dala 10 ko sama. Trading shine misali siyan a coins ko kuma me a sai da coins. Ba da maka sai coins sai kana da abin da kai dala 10 ko sama, kuma ba da maka sai da coin sai kai me adadin dala 10 ko sama. Amma in kana so ka sai a dala, misali dala 2, uku, huɗu, biyar, ka ƙara akan wacce kake da ita a can a spot wallet ɗinka, to kana da dama ka zo P2P misali da yan 1,000 ka sai dala 2 haka. In 2,000 ne da kai ka siya, in 2,500 ne, in 3,000, in 4,000 ne, ba sai ta kai me a dala 10 ba, wato 5,000 a ta Najeriya kenan. To wannan shine dabara ta bakwai. To da dabara ta takwas kuma, wacce mutane yawanci ba su sani ba, shine nan gurin, a nan ɗin nan, nan za ka danna nan Nan za ka ga me? Order history. Abin da ake cewa order history shine misali duk tarihin a ododin da ka haka, misali ko dai na saye ko kuma me na sayar da dala ko kuma me a coin a P2P. Misali idan buy ne, wato saya kenan, order saya ne, nan za ka gan shi gashi nan da kore an saka mai USDT, ga wannan an sa mai a completed, an gama kenan. Ga amount ɗin nan, a kuɗin kenan a Nigerian naira gashi nan, ga crypto amount ɗin nan misali, ga time ɗin da aka yi wannan a transaction ɗin. To haka abin yake duk gashi nan. Wannan shine mai order history, ma'ana me tarihin a ododin da mutum ya yi a Binance ɗin gaba ɗaya. Idan wannan order ta yi nasara, misali an gama ta successful, zai sa maka a completed. Idan kuma ba a gama ba, zai sa maka mai a cancel, misali ka yi cancel ɗin wannan order ne. To haka abin yake a kasancewa. To kuma in sell ne ma dai, duk wannan dabarun da muka gaya muku ana yi a buy, to duk shi ma dai sell ɗin a duk ɗaya ne. Duk wannan dabarun da muka gaya muku ana yi a P2P, tunda mun yi misalin ne akan a buy, to in ka zo sell ma dai duk kawai sai ka yi a applying ɗinsu, saboda suna da muhimmanci a sosai sosai, za su taimakawa mutum. Kuma mun yi la'akari da cewa yawanci mutane ba su san su ba, ko kuma sun san wasu ba su san wasu ba. Idan mutum duk ya haɗa gaba ɗaya, to za a ga an samu alfanu. Muna fata ga wanda suka samu damar kallon wannan bidiyo za su yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki domin a samu a amfana. Ga wanda kuma wannan ne zuwan su na farko cikin wannan tasha ta Sharifawa Tech, yana da kyau su danna subscribe kuma su danna ƙararrawar sanarwa don samun sanarwar sababbin videos da zarar an ɗora su.